أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, muna ma kowa da kowa fatan alhairi da fatan kowa ya wayi gari lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin alhairin da ke cikin wannan rana ta Litinin. Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkanin wani sharri. Ubangiji Allah ya kawo mana ci gaba ta inda ba ma zato ba ma tsammani. Dukkan wani wanda ya fita nema, Allah Ubangiji ya sada shi da alhairi. Allah ya sa ya samu abin da ya fita nema. A ‘yan uwa da abokan arziki, kamar yadda muka saba a wannan tasha tamu, mukan kawo muku wato rahotanni ne wanda suka danganci wato ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya da sauran ƙasashe na duniya baki ɗaya. Mai sauraro, kamar yadda a kowane lokaci, a kafin mu sako muku abin da muke tafe muku da shi, mukan roƙe ku don Allah, idan wannan shi ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna roƙonka da don Allah don son Annabi da ka daure ka yi mana, ka danna mana wato inda aka rubuta subscribe wato jam, sannan ka danna like, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zaran mun ɗaura wato sabon shiri. Sannan kada a manta, don son Allah don son Annabi, a yi mana sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su dinga amfana da wato shirye-shirye da muke kawo muku a wannan tasha tamu. Kada a manta da yi mana liking, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda kuke so kuma za ku amfana da su. A yanzu haka muna tafe muku da wato wasu wato maganganu ne, wato zan ce kusan wasu abubuwa ne wanda duk wani ɗan ƙasa kuma mai kishin ƙasa ya kamata a ce ya saurari wato wa'innan abubuwa. Wanda wa'innan abubuwa ba wai wasu ne suka yi su ba, wato 'yan tarayya ne suka yi wa'innan abubuwa. Wanda ya kamata a ce kowa ya san wannan abubuwan kuma ya zama a ankare, ya san abin da wato yake yi. Ba za mu cika ku da dogon zance ba, yanzu za mu sako muku wato wannan rahoto na wannan bawan Allah domin kuma ku jiye ma kunnuwanku kuma ku saurara. Ga kuma wanda yake so wato ya turo nasa wato vocal ɗin, zai iya turo mana ta namban WhatsApp da muke ijiye muku a saman bidiyo domin wato mutum ya sako nasa shi ma in yana so a ɗaura masa. Sannan ƙa'idan shi ne bidiyo wato audio da zai yi wato vocal ɗin ya kai daga minti 5 zuwa sama, shi ne za mu iya ɗaura masa. Sannan za mu tantance mu ji idan babu wani zagi ko cin mutunci a ciki, za mu ɗaura masa in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Ina muku fata alkhairi. Ya gajiya? Yan uwa yan gwagwarmaya, ina muku fata alkhairi. Masu gwagwarmaya yancin Nijar da gaske ba da munafuci ba. Jami'an tsaronmu wanda suka rasa rayukansu akan wannan yaƙi da ta'addanci da suke yi, Allah Ubangiji ya ji kansu, kuma Allah tsare mana baye, kuma Allah ba al'umman musulmi haƙuri su jajirce har Allah ida cika mana gurinmu. Wannan jarabawa ce ta Ubangiji, kuma ita mutuwa duk mai rai an san mamaci ne. Kan mu koma kamar 'yan tarayya mu kasa ɗaukar ƙaddara in abu ya faru, mu kasa ɗaukar ƙaddara mu ga ko abu ya yi yawa. To duk dai ana ma kula dai da wannan abubuwan, a ci gaba da kula, saboda ɗan Nijar, Allah na tuba, mutuwa ta zama mai jiki. 'Yan tarayya sun jima suna shan jinin al'umma, daman gwamnatin da jinin al'umma ne aka kafa ta, ba da gaskiya ba ne. Kenan da haka za ku kula, suna nan gurin, tunda Allah ya sa kun fara gano wannan kafafen yaɗa labaran, Wanda suke munafukai ne, tare suke azzalumai, wanda su duk labarin duniya har gudu suke su zo su ba da shi. Kuma ƙarya ce. Sun ƙirƙiri ƙaryarsu, an rubuto musu ƙarya saboda sun ɗauki talaka Nijar gidahumai, sai su zo su ci gaba da wallafawa. Turawan mulkin mallaka su ne suke rubuto musu, Tarayyar Turai, sai su gamo da 'yan kuɗin da za su ba su, su kuma sai su ɓoye bas bas ta sheri, su ɓoye musu 'yan ta'adda, kuma su yi maza maza kafafen yaɗa labarai su fito su ba da labari. In ɓanna aka yi, su ne suka ba da dama, amma kuma su za su fara fitarwa su cewa talakawa kun ji an yi kaza, an yi ici. To ku talakawan wannan ku ne ya kamata mu gane, mu talakawan mu da gano su waɗannan mutanen. Su ne kamar mutum ne ya cuce ka kuma ya dawo ya ce an cuce ka. Ya nuna wani ne ya cuce ka kuma shi ne ya cuce ka. Suna nan ku huto su sai NSP, kafafen yaɗa labaran wannan, kafafen yaɗa labarai namu, ku fiddo su hili waɗannan mutanen masu yaɗa labari na su Mara Dalili. Ka san Mara Dalili shi da Cima Ile Isu su ne masu asusun sheri na wajen baɗa labari. Sunan sun tsare wannan gurin. Su suke nemo yara masu yaɗa labaru. Ita tana nan tana faka-fakatu, bakar bakar bakar, tana bin duniya. Ita ma ta zama 'yar duniya. Ita da za ta wa ƙasa aiki ta koma 'yar duniya, take bin 'yan bariki tana baka-bakatu. Sauran 'yan uwanta mata suna nan gurin, wasu a zamane suna kallon su a wulakance. Ita ce bata san ba ita ce wulakantatta. Mene mace, mene wani zuwa wani kije ki ka neman kina ta yan ta'addanci, wani yaƙi. Yan uwanki mata ga sunan gurin da iyalansu da komi, da baki san darajar aure ba, baki san darajar mutunci ba, baki san ba darajar al'umma. Ki zo su yi ka baki idan kina matsayin gidan rediyo, ki zo a baki labari na ƙarya, ki kare wata ƙasa wai kuma ki tona ƙasar ki asiri da al'ummar ƙasar ki. To Allah yana kallon duk abin da kuke shirya wannan, Allah zai yi maganin ku, kuma ya bayi maganin ku tunda har al'umma suka gane ku. Shi mara dalili shine shugaba, shine shugaba, shine yake jagorantar wasu, har da wasu a Najeriya yake tura musu suna faɗin ƙarya. Har suna dai faɗin maganganu dai ga sunan dai barkatai, kuma al'umma suna ji. To ku 'yan gwagwarmaya namu na social media, ku nauyi ya wajibta akan ku, ku ci gaba da wayewa da al'umma kai, a yi kamar da musu raddi, al'umma suna jin abin da yake faruwa. Su ne in suka ga dama za su turo ta'addanci kuma su fito kafafen yada labarai su kama cewa su NSP ta zo da magana ceto, su har yanzu ba su gaba komi. Talaka kamata ya ku falka, magana iraniyar kaza kaza wane ne suna ɗauke muku hankali, kuma su can sai NSP suna ƙoƙarin ta ina ne aka bi aka daƙile musu wannan gurin su buɗe su samu ganin abubuwan da aka sace. Sunan gurin suna nema su ɗaukar wa talaka hankali su wannan kafafen yaɗa labaran. Haka nan ne suke yi. In suka ga su manyan ƙasashen na Turawa da suka zo suka cuce mu, suka yi kamfuna, suka yi garurruka a cikin ƙasashen mu, suka yi sansanai na cuta ko ina bas bas, sun ba wannan 'yan kafafen yaɗa labaran su yi ka ɓoye musu, kuma 'yan Nijar ne su, kuma sai su fito su yi ka yaudara. Har da wani mai bakin jaɓa za ka gani da wancan sakare wanda yake gaba gabatu. In ka bibiye su duk, in ka bi sawun su ko ka bi sawun inda suke a ƙasar Nijar, sai ka rena su in ka je garin da suke. Ba ruwan su da al'umma dama irin wannan. Su dai in an ba su sun ci sun sha, to shi kenan. Yanzu in ban da wawa jahili daƙiƙi wanda baka san ba Allah. Yanzu kana sani la Turawan su ne suke sata kayan ƙasarka, su sata a ƙasarka, su zo su je su kai maka, su zo su kai maka, kaje kuma ka cuci ƙasarka da 'yan ƙasarka. Kai a tsarin ka kalli lissafa ka gani, in dai ka san da Allah, lissafa ka gani, ka yi daidai. To ku gwamnatin da kuka kafa daman ta sheri ce, ba gwamnatin arziki ba ce.
Yanzu dai kun ga kun fito shili, gwamnatin ku ya matsi da tona muku asiri. Eh, kenan a banza ne ma kuke ma fafutuka. Har da wata mata ma da aka ce an cire Bazoum rigar kariya, muna jin ta wani lokaci ta ce wai me yayi, wai me yayi, mutumin da ba a same shi ba da ko cin hanci na dala. Da wani shi ma wani sakare ya ce shi Bazoum bai yi ba komi, bawan Allah. Su Cani sun zo sun yi kara sun yi ice, ya zo ya ta maida musu maganganu. Shi Turawa sun rubuto mai takardu na banza. Eh, yan ta'adda za su turo, yan ta'adda za a zo a fasa mu ƙasa. Shi a tunanin shi, shi wannan ɗumin da yake kenan. Shi yasa yake ji kamar ko sun huddo masa su Bazoum. Jikai da Allah kai. Abin da aka binne aka shahi, maganar Bazoum babu ita. A banza ne kuke. Turawan ma wallahi ba kamnar shi ba ne ba suke, dirmiya ne suke. Su yanzu ta kayan su ma suke yi, Tura ba ta Bazoum ba ne suke. In kuka ga sun biyo ta wajen ɓangaren Bazoum, don ku shiga ne. Don ji su sun san ba fitawa ba zai Bazoum. Su Turawan sun sani. Eh, da wata kotun ta banza duk da suka dora, duka su ma kotun ma ta san yanzu abin ya lalace mata. Ku ne kankana kankana yan Nijar wanda ta ɗauka ku mata aiki da kun san Faransa ai mu mun sani kwashe ku ne ta kai wasu ƙasashe, ta je ta kalkasa ku, ko ka kafa kyamarori da kuma ta'addanci, ko ka kafa sansanai ko ina. Haka nan ne suke. To duka Allah ya ganar da mu. Da an je an kewaya bayan Bene. Eh, to ita Bene ita da kya ta ɗau alhakin duk wani yaƙi na Afirka. Da da Najeriya aka fara, mutanen Najeriya akwai mutanen kirki a ciki, suka ƙiya. Kuma aka koma bayan Bene. Shi wannan Patrice Talon ɗin wannan ɗan asara ne. Yanzu ban da harka asara ya lalace, talakawan ƙasar shi ma ga sanan gurin. Wani ma yana neman aikin yin, wani yana neman abincin da zai ci. Kuma ka zo ka yi sace-sace a ƙasar ka, har ka tsallako ƙasashen mutane ku zo ku yi sace-sace. Shi Faransa ta ɗaure mai gindi, kayan Afirka in an sato da shi ake satawa. Su ga ɓarayi, shi ya zo ma wani tsuru-tsuru, ya ka wani wange-wange, ya ka wani kyahuce-kyahuce. Da kaga huskar shi ma kaga san kai dai in dai mai hankali ne, da kaga huskar wannan Patrice Talon ko wallahi da kaga ma yanayin shi ba ka san munafuki ne. Eh, shine yan ƙasar suka ga su ho ba sun zira mai ba ido. Eh, tunda